لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Mai girma gwamnan Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu, wanda mai girma Associated Professor Commissioner, Honorable Commissioner na Religious Sokoto State, a Doctor, kafin a tabbatar da Professor ɗin Ibrahim na
Jabir Sani Mai Hula.
Dr.
Jabir Sani Mai
Muhammad Jabir, ko kuma a ce Jabir Muhammad Thani Mai Hula, mai alhorma sarkin musulmi, wanda mai girma sarkin malaman Sokoto ko bai wakilce shi ba, da an gane shi an san sultan ya zo. Masu girma, ku yi haƙuri, kuna da yawa, ba zan iya kawo ku ba gaba ɗaya, amma dai dole a ambaci wakilin mai ƙaddamarwa, manya-manyan doctors da other professors da manyan hafizan ƙur'ani da shugabannin ƙungiyoyin addini da ke high table da sauran al'umma, musamman a Sheikh Isa a Salafi da ya zo daga Kebbi State, jama'a hafizan ƙur'ani da ɗaliban da ake kira ɗalibai bayan sun haddace ƙur'ani, da masu sauka da malaman makaranta, musamman shugaban wannan makaranta na Sheikh bin Baz a Tahfidul Qur'an ko a Ustad a Sheikh Muhammad Murtala Da'a da malaman shi da 'yan kwamitin makaranta. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yara, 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 kun cika wuri da surutu ba kuna son ku shiga wuta, kuna son ku je wuta. To ku bar surutu tun da ƙur'ani ne ko? Sai mun ga wa'an musulmi cikin ku ko musulma, mu ji an yi tsit. Ashe kuna son aljanna ko? To Allah ya ba ku aljanna. Wake son baba ne ya je wuta? Wake son tsohuwa ta je wuta? To ku ba surutu, duk kun ɓata wuri ga manya, kuma saboda ku muka zo, amma kun lalata wuri da yaya da surutu. Saboda haka sai muna son mu ji kun yi tsit. To Allah shi maku albarka, ku ce amin. Allah shi ba ku ƙur'ani, ku ce amin. Allah ya ba iyayenku aljanna. Allah shi ba ku aljanna. A'a, hadda mu ma ku ce amin.
'Yan uwa, ba ni ne ya kamata in tsaya wannan bagire ba. Na farko dai in jaddada gaisuwa ta musulunci gare ku gaba ɗaya a madadin wanda ya turo ni in wakilce shi, Fadilatu Dr. Sheikh Imam Abdullahi Balalau, Ciyaman JIBWIS na Nigeria, kuma ciyaman na haɗin kai na ƙungiyoyin ahali suna masu magana da yaren Turanci da Hausa a Afirka, a duniya gaba ɗaya. A Sheikh Abdullahi Balalau ya umarce ni da farkon magana in karanta muku sallama tashi ta kai ne. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abu na biyu shine a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina shi ya kamata ya wakilci a Sheikh Abdullahi Balalau, ba ni ba, saboda babba alaƙa shi da Riyadul Qur'an da ke Katsina da gudunmuwar da wannan malami a Sheikh Muhammad Murtala ɗa'a ya bayar a ɓangaren Riyadul Qur'an a Katsina shekaru masu yawa. To Malam Yakubu ya kamata ya zo nan, amma akwai manyanci da tsuha, wannan shi yasa bai samu dama ya zo ba. Ni kuma da aka ce in zo in yi magana, ba zan yi magana mai yawa a wannan bagire ba. Abinda kawai nake so in faɗa shine ba abin da ya tara mana sai yi ma ƙur'ani hidima. Shine dai ƙololuwa abin da ya tara mu. Yana da kyawu duk wanda zai yi magana da wanda zai ba da wani abu na tallafi da waɗanda aka gayyato suka karɓa gayyata, a sani cewa abin da ya tara mu ba saboda Murtala ɗa'a aka taru ba, an taru ne saboda albarkar ƙur'ani. Allah da kanshi ya tabbatar da Alƙur'ani littafi ne mai daraja. Allah yana cewa wa hadha
وهذا كتاب أنزلناه إليك مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها.
Saboda haka wannan aya, Ubangiji ya tabbatar da cewa wannan littafi da aka sauka wa manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam littafi ne mai dankare, mai cike, mai kammale da albarka. Wasu shekaru a baya, bai kai shekara 30 ba, Turawa sun taɓa gwada kwamfuta, aka sanya ƙur'ani a kwamfuta tare da Bible. Ana son kwamfuta ta nuna wanne ne cikinsu an na ƙwarai. Ai ba sai na baka labari ba, duniya ta san da wannan labari. Nan take kwamfuta ta yi rejecting Bible kuma ta tabbatar da Alƙur'ani ta hanyar red color da kuma green color. Saboda haka ƙur'anin nan littafi ne mai cike da albarka. Zama ne mai albarka shi ya jawo ma sarakunan musulunci daraja da albarka. Zaman Alƙur'ani mai albarka shi ya jawo ma malaman musulunci albarka. Zaman ƙur'ani mai albarka shi ya jawo ma dukkan wani ɗalibi da dukkan wani alarama da duk wani tajiri mai zuba kuɗi ne don hidima addini, shi ya yi dalilin shi ma albarka ta shahe shi. Don haka yasa yaranmu suke da albarka. Duk wani mutum da ka ji an ce mai albarka ne, to babu shakka ya samu albarka a ƙarƙashin albarkan Alƙur'ani. Musamman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rayuwa ce mai cike da albarka. Ai ta yi albarka ne a dalilin albarkan Ƙur'ani. Saboda haka yasa duk wanda zai ba da gudunmawa a wannan taro, to ya sani ya ba da gudunmawa ne domin hidiman Alƙur'ani. Ku sani shi wannan Alƙur'ani littafin Allah ne, duk abin da ka bayar Allah ka baiwa. Ku sani wannan littafi littafi ne na Allah, duk abin da kuka yi ƙarƙashin musulunci a ƙarƙashin Alƙur'ani kuka yi. Wa'annan malamai Da shugabannin makaranta, da shi jagoran makaranta Mando, da ɗaliban nan da iyayensu gaba ɗaya da muka tattara domin lalura wannan makaranta. Wallahi mun taru ne saboda albarkar Ƙur'ani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, khairukum man ta'allama alƙur'ana wa 'allama. Wanda ya fi ku girma a gaban idon Allah, wanda ya fi ku girma a gaban Allah shine wanda ya tashi tsaye ya nemi ilimin Alƙur'ani, kuma da ya samu ilimin Alƙur'ani kuma bai yi bacci ba, kuma ya tashi ya sanar da Alƙur'ani ga wanda bai sani ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ballighu anni walau aya. Ku sani shi Alƙur'anin nan a lokaci zan ba da wani tarihi wanda na san a Sheikh a Yahaya na Malam Ɓoye ya fi ni sanin wannan tarihi. A shekara 50 da suka wuce da shekara 60 muna ƙananan yara ƙwarai, babu shakka akwai fitintinu na yawan aljannu da yawan hatsabiban macizai da yawan ban tsoro da firgita. Wasu ana cewa mayu ne, wasu ana cewa kaza. Amma da lokacin da islamiyoyin nan suka karɓi kira aka buɗe makarantun islamiyya, akan mota in direba na tafiya da laspika yana tafiya da sautin wani alaramma mai karanta ƙur'ani, da makarantu da sauka irin wannan da ake yi, da yawan islamiyoyi yara na bitan ƙur'ani kamar da aka yi ta ɗazu. Yau na tabbatar da ba sai mutum ya yi rantsuwa ba, an samu ragowa kashi 70% ko 75 na yawan ƙorafe-ƙorafe a kan maye, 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 kwan mutu a ce maye, kwan mutu a ce kamun maye. Wannan abin ya ragu, an koma ma Allah. Na biyu, hatsabiban aljannu da ke yawan barazana. Da lokacin da ana tashar Gusau, na san lokacin da tashar Gusau 12 na dare, idan mutane sun biyo suna jin ana kiɗe-kiɗe tsakar dare, ana hayaniya kamar an ɗauko amarya. Amma yanzu wannan abin ya zama tarihi. Da duk inda kasuwa take tsakar dare za ka dinga jin kamar ana buki. Da in kana Sokoto za ka ji nan hanyar Wamako da hanyar Illela bakin ruwa, za ka ji ana wani irin kiɗin dunduwa a tsakiyar dare. Amma yanzu saboda yawaita ƙur'ani, har da baƙaƙen macizan nan da ake su haɗuwa da su tsakiyar dare yanzu sun zama tarihi. Yanzu mafi yawa duk inda aljannu ke baje koli, Alƙur'ani ya kore su. Na san akwai saura, amma duk da haka in kun diba abin da ke jawo wannan bukukuwa ne da 'yan boko da 'yan siyasa suka ƙirƙiro, a je bakin ruwa tale-talin dare a kwana ana kiɗi. Wannan koku kuka kai kanku a wajensu. Shi yasa wannan yawan mata yau suke cewa tana da aljannu, wane na da aljini, wane na da kaza. Ya kai mai girma kwamishina, na farko dai ina taya ka murna da Allah ya baka wannan kujera. Ina kuma ba kai ya kamata in wa murna ba, kamata in yi ma dukkan wani mai aƙida na ahali sunna murna da aka baka wannan kujera. Ba ɗabi'a gwamnatocin siyasar zamanin yau ba ce su ɗauki kujera babba su ba malamin musulunci tsintsa, ba ɗabi'arsu ba ne. Sun yi son su ba mashiriritan mutane, amma yanzu gashi Allah ya kai mu ga gwamnatota waɗanda suke ɗauko cikakken malamin musulunci su ba shi kujerar kwamishina. Ya nuna akwai improvement, akwai ci gaba. Ya kamata a ce malamanku a gwamnati sun kai aƙallan 10, amma dai tun da mun fara samun ɗaya, to ba mamaki ɗalibi ne kuma na nan na wata ministry biyu, to kenan dai an fara ci gaba. To ya mai girma kwamishina, yau kai ba ƙaninmu ba ne, ni yau ba babanka ba ne, yau kai ne uba, yau kai ne jagora. Ba ma nuna ma Allah rashin godiya ga duk wanda ya ɗauko cikin ɗiyan da muka haifa ya ba matsayi, wallahi za mu bi shi. Duk wanda Allah ya girmama, wallahi za mu girmama shi, don ba mu muka baka ba, Allah ya baka. Amma kana da ƙalubale mai yawa.
Amana 'yan ɗariƙa tana hannunka, amana 'yan izala tana hannunka. Yau ga haɗin Ƙadiriya, wakilinsu yana nan, amana suna hannunka, amanan mutanen gargajiya na hannunka. Yau wanda ɗaibancewa amana ta na hannunka shine ɗan Shi'a, don ya fita daga cikin waɗannan ƙungiyoyi. Amma yau ko Kiristan Sokoto State akwai hali da zai shiga cikin hali min al-ahwal wanda dole sai ka saurare shi. Su ma 'yan Shi'a akwai yanayin da zai kama, wallahi dole sai ka taimake su, domin musulunci gaba ɗaya nasiha ne, ba wanda bai iya shiga ƙarƙashin nasihan musulunci. Don haka wannan makaranta, wannan yaro ya zo ya ɓaro aiki. Makarantar shi wadda muke mabuki a yanzu ko muke yi walima a yanzu, ɗaiɗaiku ne a Sokoto State, ba su da yawa, ba su da yawa. Irin structure ɗin makarantar shi ‘yan kaɗan na ne ke da ita a Sokoto State. Saboda haka gwamnatin Sokoto da masarautar mai alhorma sarkin musulmi da 'yan siyasanmu da ma'aikata da tajirai, kuna buƙatar ku sama wannan bawan Allah hannu, domin bai kamata a ce yana ya kai ga wagga nasara amma a je a iske yanayin da makaranta ce take ciki. Yana buƙatar permanent site, kun ba banza saman permanent site. Ka gaya ma magatakarda Wamakko cewa na ce hadda banza sun ba hilaye na permanent site. Ka gaya mai girma gwamnan Sokoto na ce hadda banza sun ba permanent site. To balle ƙur'ani. Na san an yi ma ƙur'ani hidima wurare da yawa, amma dai don Allah muna miƙa ƙoƙon baranmu a wannan makaranta a sama musu da kakken wuri, area mai kyau, ko a sai musu ko a dibi inda an mallaka gwamnati a ba da, don a samu yaran nan, tunda walima ce da muka yi sama da ɗalibi 300, banda 70 da sun ka sauke ƙur'ani baƙar zuwa Nas, don ba mu cika lisawa da Fatiha ba don ta zama jini da ɓargo da tsoka. Na biyu, banda shida da suka haddace ƙur'ani, banda sama da 30 da suka haddace sama da hizo 30 na ƙur'ani, banda sauran waɗanda suka kammala haruffa na Alƙur'ani sama da 200. Wallahi wannan yaro ya cancanci mu riƙa hannunai, mu kama mai, mu taimaka mai. Shi yasa a Sheikh Abdullahi Balalau har shekaran jiya zuwa yau suna da mitin na sake komawa Nijar karo na uku domin neman sasantawa tsakanin fitinar da take tasowa tsakanin Nijar da kuma ECOWAS. Har yanzu za su sake komawa. Ya kamata ya zo da kai ne a wannan taro. Mun tattauna muhimmancin shugaban wannan makaranta da tarihin shi gaba ɗaya, ko sunan shi aka jiya za a ji Murtala Da'a. Ashe ba wanda ya kamata ya da'a sama da Murtala Da'a, domin shi yake biyarin sunan da'a. Don haka muna fata don Allah mai girma kwamishina, na san gwamnati na da commitment da yawa, amma don Allah ku taimaka a sama mashi sauƙi. In an ce 'yan kuɗin da za mu tara nan sai an yi amfani da su an sai fili, an yi amfani da su an yi gine-gine, to za a ji jiki ƙwarai. Kuma ga yaran nan sun sauƙi ƙur'ani, walima ce da ya kamata a ce mun nuna musu karamci, mun ƙarfafa su, kamar yadda wata aya ke cewa waliman ja'a bihi himlu ba'irin.
ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم.
Wa ana bihi. Da wannan aya ta suratu Yusuf da wani hadisi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su suka nuna jarumai ana iya kassara ana iya buɗe jaruntaka ga yara da sojoji. Kaga kamar wannan abin da Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya ce, in wanda ya yi sadaukar da kai, ya yi gaskiya, ya yi imani, ya ɗauke mun sa'i, amma voluntary ya ɗauko ya ce min gashi ni na ɗauka, sai ce zan ƙara mai lodin raƙumi ya tafi da shi. Kun ga wannan marako a kai shi kurkuku za a yi mai kyauta. Haka Annabi Muhammad sallallahu shajja'a mutane don su shiga su ba da su sadaukar da kansu ga aikin Allah. Wannan hadisi ne sahihi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Saboda haka ya ku iyayenmu, ya 'yan siyasa, ya sarakuna, ya malamai, domin babban abin bakin ciki shine yanzu Najeriya in ana taro ana so a ƙaddamar da wani abu, sai ka ji an ce ai gwamna kaza, sai ka ji an ce senata kaza, sai a ce kwamishina kaza. Maimakon aiki ne na hidiman Ƙur'ani, kowa ya yi abin da zai iya yi gwargwadon abin da ya sawaka. 'Yan kasuwa su yi, 'yan siyasa su yi, talakawa su yi, manya su yi, domin taimakon musulunci wani nau'i ne na kashin baki sai taro. Don mi za a ce gwamna kawai? Don mi za a ce deputy gwamna kawai? Don mi za a ce wani ɗan siyasa ko sanata ko wani abu? Mu taru gaba ɗayan mu nan, kowa ya ba da gudunmuwarsa don a nuna ma yaran nan ƙauna, mu ƙarfafe su, mu nuna musu goyon bayanmu ga wannan karatu nasu na Alƙur'ani. Bai kamata in tsawaita ba saboda an fara program ɗin very late, kuma ga manya suna saurare na, kuma ba wanda a haya tebur da za ka ce sai ka gaya mai aya, amma don kowanne daga cikinsu yana iya sanin ayar da ta ba da umarni a taimaka. Amma ka ba mu aya biyu ko uku, ba sai mun fassara ba. Na farko, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum ala tijaratin.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Me ake so su yi?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
To bari haka nan, ba mu ta biyu.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Batta nan, kawo ta uku.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله
Na.
كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة.
Wallahu.
والله يضاعف لمن يشاء.
Na.
والله واسع عليم.
Saboda haka ne ya kamata in takaita. Muna roƙon duk wanda Allah ya ba dama, Allah ya ba shi iko ya buɗe ƙirjinsa ya ba da tallafi. Mai girma kwamishina na religious, da kai ke gayyato manyan mutane a zo a tallafa ma islamiyya, kai kake kiran taro tare da Farfesa Mansur MNI don a zo a nuna musu ayoyin gina masallaci da makaranta. To yau Bahaushe ya ce iyakar tika tika tit. To yau kuma kai na Allah ya ɗora ma nauyi, yau za mu ga kuma ƙaƙa za a yi. Saboda haka muna roƙon Allah ya ba kowa dama, ba gwamnatin Sokoto kaɗai ba, Allah ya ba kowa dama shi taimaka, amma saboda Allah. Muna roƙon Allah ya sa mu wannan taro albarka, Allah shi yi ma wa'annan yara namu albarka, Allah shi albarka ga wannan makaranta, Allah shi albarka ga jagororinta, Allah shi albarka gare mu gaba ɗaya. Ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna Sokoto State ta riko ɗan wani abu, zuwa an jima bayan Ciblanca za mu dawo mu ba da gudunmuwa a madadin Sokoto State. A hankuri, haraka ta zo musu a girshi. Shi ma wanda ya turo ni bai rasa ɗan sadaka abin da ya bayar, amma sai bayan shugaban taro Ciblanca ya buɗe, sannan mu zo mu faɗi mai shugaba Abdullahi Balalau ya bayar bayan saƙo na fatan alkhairi da albarka. Ni ina son amfani da wannan dama in gode ma wannan makaranta da ta amince ta gayyato shugabanmu gaba ɗaya na Najeriya, a Sheikh Abdullahi Balalau. Saƙo ya same mu muna Rano, muna tsakiyar taro na report na kwamitin Hatun Layya, sai ga wannan message. Don haka yasa abubuwa sun cushe, amma dai mun yi farin ciki. Allah shi maku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Mai girma sarki malaman Sokoto, ka yi haƙuri na tsawaita, zan taƙaita a nan don mu bar muku wuri. Da sauran malamai da jami'ai waɗanda ba ku ji na ambaci sunayenku ba, sai a yi haƙuri. Mun gode ma Small Mun gode ma smaller, mun gode ma smallest, mun gode ma abin nan big, mun gode ma bigger, mun gode ma biggest. Saboda haka, thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Goodbye.
Sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala.